Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Sannunku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Ba Ni Na Kashe Shi Ba, kashi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. Haka mami ta daure zuciyarta, bata yi ko ɗaya da ya hana ta ba. A can ɗaya ɓangaren kuwa, zaune suke a ɗakin, su kaɗai ne ba su yi bacci ba, don duk sauran sun yi bacci saboda gajiyar aikin da suka sha. Kullum da wuri suke kwanciya. Ita kanta Limat iya gajiya ta gaji, don yau ma sun sha aiki sosai. Har kusan magariba suka kai suna yi. Yanzu ma baccin take ji, sai dai ta haƙaru ta ji labarin da Maryam ɗin ta ce za ta bata, da ya silar zuwanta nan ɗin, shi yasa ta ƙi kwanciya. Ƙaramar fitilar hannu ce ajiye a gabansu, duk da ba haske amma suna ganin fuskokin juna. Zama Maryam ɗin ta gyara, sannan ta maida kallonta kan Limat da ta bata hankalinta gaba ɗaya ta ce, "Kamar yadda na yi miki alƙawarin zan baki labari na, to insha Allah yau zan cika. Ina fatan za ki nutsu ki ɗau darasin da ke ciki." Kai ta gyaɗa mata alamar to. Labari. To, da farko dai kamar yadda na faɗa miki, sunana Maryam. Mu uku ne a gurin iyayenmu, duk sauran yayuna biyun maza ne, ni ce kawai mace kuma auta a cikinsu. Tun tasowata ya kasance ina da tsiwa kuma ba ni da haƙuri ko kaɗan, ga zafin zuciya. Mahaifiyata kan yawan faɗa min cewa in koyi haƙuri kuma in rage zafin rai da saurin fushi, don saurin fushi na kawo da na sani. Takan ce min komai na rayuwa ɗan haƙuri ne. Sai dai ni ina ganin ba wanda ya isa ya taka ni in ƙyale shi ko ma waye. Yayuna na jin zafin abubuwan da nake yi, har duka na sun sha yi, amma in na kafe akan abu ba wanda ke juya ni. Wannan ɗabi'a tawa na baƙanta ran duk wani nawa. A cikin haka ne Allah ya haɗa ni da mijin da na aura, wato Marwan. Ya kasance shi kuma mutum ne mai matuƙar haƙuri. Hakan ne ya sa zaman mu ya ɗore da shi. A zamana da shi na fuskanci baya son wasu daga cikin halayena, sai dai ba yadda zai yi ne. Ko abu ne ya mun wanda ba daidai ba, haka zan zage in ta zuba mai masifa, kuma ranar ba mai bacci cikin daɗin rai a gidan. Dan na dinga mita kenan, ƙarshe sai dai ya taso ya dawo falo ya kwanta. Akwai wata ƙawata, ita kaɗai ta fuskanci irin zaman da muke yi, kullum ta zo tana ƙoƙarin ganar da ni abin da nake yi wa mijina ba daidai ba ne. Amma ƙarshe ita ma da faɗa muke rabuwa. Ita ta je ta sanar da iyayena zaman da muke yi, su ma suka kira ni suka yi min faɗa. Yayyena har gidan sun sha zuwa su yi min hargagi da barazana, amma a banza. A gida ma su saka ni a gaba. Su duka su yi min faɗan. A lokacin ina ɗauka, sai dai da mun koma gida akan shi nake hucewa. Ina ƙoƙarin ganin na rage wasu abubuwa a cikin halayyata, sai dai matuƙar raina ya ɓaci to babu abin da bana iya aikatawa. Ana haka na ga ya dawo ya ma daina ce min komai a abubuwan da nake yi mai. Sai dai ya zuba min ido, don yanzu har ya fara tsoro na saboda masifata. A lokacin da na lura ita ma wannan ƙawar tawa ta daina zuwa gidana kwata-kwata. Su ma iyayena da sauran 'yan uwana duk sun daina ce min komai a abubuwan da nake yi. Sai lokacin na soma tsarguwa akwai wata a ƙasa. A lokacin da na soma bincike da bin diddigi har na gano ashe aure yake shirin yi ba tare da na sani ba. A lokacin ciki na ma ya shiga wata na shida don har ya fito sosai. Sanda na samu wannan labarin ji nake kamar zuciyata za ta kama da wuta saboda tafarfasa da take yi. Ganin ko haihuwa ban taɓa yi ba za a yi min kishiya. Auren ma ko shekara 2 ba mu yi ba. Nan na shiga zarya a falon ina ta saƙe-saƙe a zuciyata na hukuncin da ya dace in ɗauka. Sai dai na yanke ba zan nuna mai na sani ba, kawai zan tsaya ne na ga iya gudun ruwan shi. Har bikin ya rage saura sati guda bai sanar min ba, don har IB ɗin bikin aka nuna min. A nan hankali na ya yi mugun tashi ganin wai wannan ƙawar tawa zai aura. Ko da na kira mamana ina kuka na faɗa mata cin amanar da mijina ya min, sai ta nuna min ai ta sani, ita ma ta san komai. Wai gwara a yi min kishiyar ko zan yi hankali tunda na ƙi ɗaukar nasiha. Haka na ci gaba da jiran ranar ba tare da na yi wani yunƙuri na dakatar da auren ba, don tuni na yanke abin da zan yi a raina. Har kawo lokacin Marwan bai sanar da ni ba, a haka har ranar bikin ta zo aka ɗaura auren. A lokacin da aka tabbatar min an ɗaura auren ji na yi kamar zan yi hauka ko na fita da gudu in ta rusa kuka a kan titi, haka na ji. Ban taɓa zaton ina da zafin kishi ba sai ranar da mijina ya aure kuma ya rasa wacce zai aura sai ƙawata. Haka na wuni ranar ina aikin kuka, babu abin da na iya yi a ranar saboda tsananin tashin hankali da nake ciki. Sai bayan magariba wajen isha'i sannan ya shigo cikin gidan. Kallo ɗaya na yi mai na ɗauke kaina don ji nake kamar in tashi in maƙure shi sai ya daina numfashi sannan in sake shi. Dan ne zuciyata na yi na amsa mai sallamar tashi. Ƙarasowa ya zauna, da gani a ɗarare yake. Ledar hannun shi ya ajiye gabana sannan ya shiru. "Ledar mene wannan?" Na yi ƙarfin halin tambayar shi. "Naki ne, ki ɗauka ki duba ki ga mene a ciki." Wani kallo na yi wa ledar na ɗauke kaina. Shiru yana tunanin ta inda zai fara, sai can tukunna ya kira sunana.
Juyawa na yi na kalle shi ba tare da na amsa ba. Ki yi haƙuri don Allah, ni ma abin ne ya zo min sama tsaka. Ki ɗauka daman Ubangiji ya ƙaddara akwai aure tsakanina da ita, kuma shi aure daman nufi ne na Allah. Aure kai dama? Yaushe? Na jefa mai tambayar cikin ƙarfin hali ya ce, wai daman biki ji labari ba har yau? Haka ne, na yi aure yau ɗin nan, yau ma za su kawo ta. Don Allah ina son ki ɗauki ta tamkar ‘yar uwa, ku zauna lafiya kin ji? Allah ya sanya alkhairi. Na yi ƙarfin halin faɗa. Kin ji wacce na aura ne? Ba sai na ji ba, Allah ya ba ku zaman lafiya. Ina gama faɗa na tashi na shiga toilet na bar shi a gurin. Ya jima sosai a gurin yana jiran na fito, amma na ƙi fitowa don na tsani kallon fuskar shi a lokacin. Ina jin ya fita, na buɗe toilet ɗin na fito bayan na wanke fuskata. Ina jin tashin motar shi na saurin zura hijabi na ɗau makullin mota na na fice a falon. Ina tsaye ina kallo har aka buɗe mai gate ya fita. Yana fita, ni ma na shiga tawa motar na bi bayan shi. Ina fita na hango motocinsu, ashe tare yake da abokanan shi suka tsaya a waje. Baki na cije sannan na ci gaba da bin su a baya ba tare da sanin su ba har suka isa wani katafaren gida. Wangale musu gate aka yi suka shiga ciki. Kwafa na yi sannan na juya da motata na tafi, daman buƙata ta kawai in ga gidan kuma na gani. Ban koma gida ba sai kawai na je gurin masu man fetur na ce zan siya, amma har galan ɗin za su bani. Nan suka faɗa min kuɗin na siya, na juya na tafi. Bakin wani kanti na tsaya na siya ashana sannan na juya na nufi gidan nasu. Ina isa na yi fakin can nesa da gidan ina kallon sanda abokan nashi suka fito. Ya biyo bayan su suna sallama sai washe baki yake. Kai kawai nake jijjigawa ina ayyana daga yau wannan dariyar taka ta ƙare. Ina kallo suka ja motocinsu suka tafi yayin da shi kuma ya juya ciki. Sai da aka yi kamar minti 10 da shigar shi sannan na tashi motata na doshi gidan. Hon na yi nan mai gadi ya leƙo ya tambayi wane. Fitowa ne na nufar wurin shi muka gaisa sannan na ce mai, na zo gurin yayana ne mai gidan nan, mahaifiyarmu ce ba lafiya aka kai ta asibiti. Yanzu kuma ana ta kiran lambar shi a kashe. Shi ne mahaifinmu ya ce in zo in sanar mai. Na faɗa fuskata na nuna alamun damuwa. Shi ma cikin jimami ya ce, ayya Allah sarki, Allah ya bata lafiya. Bai jima da komawa ciki ba ma, ki shiga sai ki sanar mai. Ya faɗa sannan ya je ya buɗe min gate ɗin. Koma ne na shiga motar na tayar na shigo cikin gidan. Guri na samu na yi fakin sannan na doshi ciki. Ina taɓa ƙofar falon ta buɗu da alama ya manta bai rufe ba. Ina shiga na gansu zaune kan kafet yana bata kaza a baki ita kuma tana ta wani noƙewa. Jin alamun turo ƙofar ne ya sanya duk suka kai kallonsa jikin ƙofar. Wani irin zabura suka yi suka miƙe kusan a tare suna kallo na. Ita kuwa sun koyar da kai tana rarraba ido yayin da nake binta da wani mugun kallo. Shi ma da gani ya tsorata da gani na amma sai da ya ƙarfin halin furta. Maryam, me ya kawo ki gidan nan a irin wannan lokaci? Me kika zo yi? Kin ga, ki koma gida da safe zan zo mu yi magana, na san za ki fahimci. Kai yi min shiru, tsohon munafiki. Me za ka ce min mayaudari? Ka cuce ni da ka rasa wacce za ka aura sai aminiyata ta ƙud da ƙud. Ke kuma sannu, maci amana, magulmaciya. Ke yanzu baki ji nauyin cin amanar da kika yi min ba na auren miji? To wallahi daga ki har shi ba ku isa ku cuce ni in ƙyale ku ba, sai kun yi da na sanin wannan cin amanar da kuka yi min. Wai Maryam, me yasa ke ba isa a ce ki bar abu ki bar shi ba? Na ce ki tafi gida zan zo na yi miki bayani daga baya, amma kin ki tafiya. Ki juya ki koma in dai na isa da ke, na isa na sa ki yi ko in hana ki. Ba zan tafi din ba, ba zan bar gidan nan ba sai na ci uwar wannan mayaudariyar da ta yi gigin auren min miji. Na faɗa ina yin kanta gadan-gadan. Da sauri ya sha gabana yana faɗin, wai me yasa kike da kafiya ne? Ba ki ganin halin da kike ciki? Tsohon ciki ne fa da ke. Ba ki tunanin za ki jawo kanki matsala ne? Kin so za ki tayar mana da hankali ki tayar da naki? Ki juya mu je in raka ki ki koma gida, dare na kuma yi. Fuskewa ne daga riƙon da ya yi min na kuma yin kanta tsalle ɗaya ta yi ta faɗa ɗaki ta zura sakata. Ina ganin hakan na dawo kanshi da masifa inda daga ƙarshe ma na tsuguna na ɗauki ƙaramar wuƙar da suka yi amfani da ita a wurin. Ina ɗauka na yo kanshi, yana ganin haka shi ma ya saurin sheƙawa ɗaki da gudu ya kulle. Cikin fitar hayyaci da masifar da ke cina na dinga faɗin, wai kuna ganin kun tsira ne don kun shiga ɗaki? To wallahi yau babu mai kwana a duniya daga ni har ku ɗin. Gwara mu mutu gaba ɗaya kowa ma ya huta. Nan na shiga fasa kayan falon ina watsar da wasu a ƙasa. Tun na hargitsa gurin gaba ɗaya ganin sun ƙi buɗewa balle su kula. Ya sa na kuma ficewa a hargitse zuwa waje. Ina fita su kuma suka hau kiran waya kowa da wanda yake kira. Ita gidansu ta kira akan a zo a fitar da ita a gidan yayin da shi ma ya shiga kiran gidan nasu amma ba ta shiga. Hakan ne ya sanya ya shiga kiran police. Ni kuwa ina fitowa muka yi karo da mai gadi da ya ji hayaniyar ta ƙi ƙarewa ya nufo falon. Ganin na fito da gudu ya sanya shi yin baya da sauri. Ina fitowa na buɗe boot ɗin motar na fito da wannan fetur ɗin na hau kelawa a cikin gidan gaba ɗaya zuciyata a bushe take.
Cikin tsananin tashin hankali mai gadi ke ƙoƙarin dakatar da ni, maimakon na bari sai na soma ce mai, in kana son rayuwarka ka yi gaggawar fita a gidan nan, in ba haka ba kai ma yau sai ka baƙunci lahira. Na faɗa ina jefar da galan ɗin, sannan na ɗauko ashanar. Ganin hakan ya kuma firgita mai gadi, nan ya hau ihu da ƙarfi yana faɗin, yallaɓai ku fito, kai da amarya za ta ƙona ku, ku fito da gaggawa, ku yi sauri don Allah jama'a ku taimako mana. Daidai lokacin na ƙyasta ashanar na cilla ta cikin falon, take kuwa ya kama da wuta gadan-gadan. Da mugun gudu mai gadi ya fice, ko tsayawa bai yi ba, ya nufi nashi guri don tsira da rayuwar shi. Ni ma da zuciyata a bushe take, na yanke gwara mu mutu gaba ɗaya. Amma hucin wutan da ya fara duka na shi ya sanya ni saurin ficewa da gudu, ni ma ko ta kan motar ban bi ba. A lokacin da mutane suka fito ganin wuta na ci a gidan, na aka shiga ihun jama'a su kawo ɗauki, suna ganin na fito a firgice suka rirriƙe ni. A lokacin su ma 'yan gidan su yarinyar suka samu damar ƙarasowa. So ake a shiga gidan, amma da an dosa hucin wuta ke sakawa mutum ya dawo baya. Ihu ake ana su fito, amma babu alamun su don suna cikin gidan sun kasa fitowa. Ga wutar na ci gaba da ci. A cikin gidan kuwa zubewa tai tana rusar kuka, yayin da shi ma kukan yake yi ganin ga mutuwa suna kallo amma ba su da halin tsere mata. Suna tsaye a tsakiyar falon gidan sun rasa hanyar guduwa har wutar ta laso jikinsu. Take kayansu suka soma ci da wuta. Ihun neman taimako suke don ana jiyo su daga waje amma babu damar taimaka musu. A lokacin ne 'yan kwana-kwana suka iso wurin na aka fara ƙoƙarin kashe wutar. Da yar aka samu ta mutu, tana mutuwa aka fara ƙoƙarin shiga cikin gidan, musamman dangin amarya. Dan duk 'yan biki na nan sanda ta yi wayar ta sanar musu kishiyarta ta zo gidan tana cewa sai ta hallaka su. Tun aka bazamo har da iyayenta aka yo gidan. Sai dai sun makara don suna zuwa suka tarar wutan na ci sosai a cikin gidan. Ba za a iya fito da su a haka ba, hakan ne ya sanya aka kira motar asibiti. Ba jimawa kuwa sai ga ambulance ta zo. Har ciki ta shiga, likitoci ne suka ɗebe su suka fara ƙoƙarin shigar da su cikin motar. A lokacin ni ma na iya fusgewa, na leƙa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da na furta kenan da ƙarfi cikin firgita da gani yadda suka koma. Gaba ɗaya wuta ta saliɓe musu jiki, sun yi babu kyan gani, iya fuskar su kawai ake ganewa. Ta ƙarasa faɗa tana fashewa da kukan da ke taho mata tun ɗazu. Ita ma Limat da ake bawa labarin tuni ta yi sharkaf da hawaye jin wannan abin al'ajabi mai kama da almara. Kuka suke yi sosai sun kasa tsayawa. Sai can tukuna Maryam ɗin ta goge hawayen fuskar ta sannan ta ci gaba. Sai a lokacin hankalina ya dawo jikina. Sai lokacin abin da na aikata ya dawo ƙwaƙwalwata. Na ɗora hannu aka na fasa ihun da ya sanya mutane dawo da kallon su kaina. Ina faɗin, na shiga uku ni Maryam, me na aikata ne? Me yake shirin faruwa da ni ne? A ce ni na ƙona mijina da aminiyata da hannuna? Na shiga uku, Ubangiji ka sa mafarki nake yi ba gaskiya ba ne. Allah ka sa in farka daga wannan mummunan mafarkin. Nan na shiga sambatu ina ta faɗar maganganun da ni kaina ban san iya abin da na faɗa ba. Sai da na ji an damƙi hannuna an miƙar da ni tukuna na fara dawowa daidai. Nan dai tozali da wata mace sanye da kayan polis ta damƙe ni. Wata ce ta zo ita ma ta kama ni suka je suka shigar da ni motarsu suka tafi da ni. Nan na dinga tsinkayo muryoyin mutane na ta la'anta ta da yin tur da halina. Haka aka je aka sanya ni a sel aka rufe har lokacin ina aikin kuka. Haka na kwana a gurin a kulle. Hankalina bai kuma tashi ba sai da washe gari da safe. Iyayena da 'yan uwana suka zo suna kuka. A bakinsu na ji mijina da aminiyar tawa sun rasu tun ajiyan da na ƙona su. Nan suka ce su ma babu si babu ni har abada, sun cire ni a cikin 'ya'yansu. Hankalina ya yi ƙololuwa wurin tashi. Wani abu da ya ƙara ɗugunzuma hankalina shine da mahaifina ya sanar da ni. Shi da kanshi ya ba wa mijin nawa umarnin ya ƙara aure. Da ya nuna ba shi da ra'ayi ne, ya nuna mai hakan ne kawai zai sanya na yi hankali. Ya faɗa mai ba shi da wata budurwa amma ya ce shi zai nema mai. A lokacin ne ya nema mai wannan ƙawar tawa ya ce ya aure ta, sai na fahimtar abin da ake ta son na fahimta. Kuma bikin ba a saka da yawa ba, sati 2 kawai aka tsayar. Mama na kuma ita gargaɗe shi akan kar ya sanar min har sai bayan an ɗaura auren. Wayyo Allah, wannan bayanin da na ji shi ya sanya na ji na tsani kaina, na tsani mugun halina. Take na ji tausayin mijina ya kuma kama ni. Ashe abin da yake ta sanya min bayani ne ya ce in koma gida zai zo na kasa fahimtar shi. Tabbas da na sani ƙeya ce kuma na yi ta yafi cikin kwantena. Na yi nadama ta gaske akan abin da na aikata. Kashe rai har biyu lokaci ɗaya.
Kuma kullum cikin neman yafiyar Ubangiji nake yi. Tun a ranar da suka cika aka shigar da ƙara kotu ɓangaren amaryar da ɓangaren shi. Don mahaifiyar shi ta ji matuƙar ciwon abin da na aikata ɗanta, don da shi ta dogara, shi ne cinta, shanta, suturarta, sai gashi na datse mata wannan jin daɗin. Tun a zaman farko komai ya bayyana cewa ni ce na aika aikar, don na amsa laifina da kaina. Haka aka yanke min hukuncin kisa ta hanyar rataya. Sai dai za a jira na haife abin da ke cikina kafin a zartar min da hukunci. Haka aka fito da ni don kawo ni nan. Mutane kowa da irin abin da yake faɗa a kaina. Na ji matuƙar ciwon ganin ba wanda ya zuwa 'yan gidanmu ko mutum ɗaya. Har aka kawo ni gidan nan ba wanda ya leƙo ni. Ko kaɗan ba na jin zafin hukuncin da aka yanke min don na san shi ne daidai da laifin da na aikata. Farkon zuwa na ni ma ba na iya cin abincin gidan nan, sai dai dole na koyi ci ko don abin da ke cikina. Ana haka wasu suka kawo mana ziyara, inda suka kawo mana kayan sawa da hijabai da omo. A nan na samu kaya kala biyu da hijabi da mayafi. Haka nake rayuwata ni kaɗai, ba na shiga harkar kowa cikin ɗakin nan. Don na lura 'yan rainin hankali ne su ɗin. Sai sau ɗaya da muka taɓa raba raini da wannan Khadijan da ta kai ni bango. Tun daga lokacin take shakka ta don ta fahimci ni ma ba wacce za a taka in ƙyale ba ce. Kawai ina rabuwa da ita ne kasancewar Maryam ɗin da ba ita ce ta yanzu ba. To kin ji labarina da abin da ya silar zuwa na gidan yari. Kai kawai Lima ke girgizawa jin abin da take gani a shirin fim, yau gashi an yi a gaske. Gefe ɗaya kuma kan take tausayawa yadda igiyar ƙaddara ta janyo ta wannan gidan, kuma ɗakin masu irin wannan babban laifin na rashin imani. Sai da Maryam ɗin ta taɓa ta sannan ta dawo tunanin da ta tafi. Tsayawa kawai ta yi tana kallon ta, ta ma rasa me za ta ce mata. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba don jin yadda za ta kaya a cikin wannan labari. Ku ci gaba da yi mana comment da kuma danna mana like don ba mu ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku wannan labari.